الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ بالصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 18 ga Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 30 ga watan 4, shekara ta 2021. Za mu ci gaba da tafsirin Suratu Shu'ara daga aya ta 69 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan ladubban addu'a. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin, yana jera labaran annabawa a wannan sura. Kowane labari yana ɗauke da fa'ida. Shi Allah subhanahu wa ta'ala baya baka labari saboda jin daɗi. La, idan Allah ya ba da labari to akwai hikima cikin wannan labari, akwai karantarwa. Ya ce, watlu alaihim naba'a Ibrahim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Watlu alaihim, kuma ka karanta musu naba'a Ibrahim, labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato malamai suka ce daga naba'u kake gane cewa labarin yana da fa'ida, domin ko da dai an ce annaba'u da alkhabaru ma'anarsu guda, idan aka ce annaba'u da alkhabaru ma'anarsu guda, wato labari, wanda ya zo cikin Lisanul Arab yana juz'i na 14 shafin 169, haka Majmu'u Fatawa mujallar na 5 shafi na 17. Idan aka ce alkhabaru, annaba'u duk abu ɗaya ne, amma duk da haka akwai bambanci. Me yasa aka ce akwai bambanci? Me yake bambanta annaba'u da alkhabaru? Saboda shi Allah bai ce alkhabaru ba a nan, annaba'u ya ce. Malamai masana harshen Larabci suna cewa duk kalmar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa ya sanya ta a cikin Alƙur'ani, wannan kalma tana da wata ma'ana wanda wata kalmar ba ta da irinta. Domin haka idan Allah ya ce watlu alaihim naba'a Ibrahim, ya fi a ce watlu alaihim khabara Ibrahim. Me ya bambanta alkhabaru da annaba'u? Masana Larabci suka ce annaba'u a'zamu min alkhabari. Idan aka ce annaba'u ya fi alkhabaru girma. Daga cikin waɗanda suka yi ishara ga haka akwai Arragibul Asfahani a littafin Al-Mufradatu Garibul Qur'an, shafi na 481. Ya ce annaba'u alkhabaru zulfa'idatil jalila. Da Larabci tun kafin ma zuwan Alƙur'ani, idan aka ce annaba'u to labari ne mai fa'ida, wani labari ne wanda cikinsa akwai fa'ida sosai, ya hasul bihi ilmun, wanda labarin kuma ba wai zato ba ne, labari ne wanda akwai ilimi a tare da shi, labari ne na gaskiya, au zannun galibin, ko ya zamanto a ce rinji akwai zato ne amma ya rinjaya. To ko da za a kawo kalmar annaba'u ga zato, to wannan zaton ba irin wanda yake kowane zato ba ne, zato ne wanda ke mai ƙarfin gaske. To don haka ba a ce ma alkhabaru ga labari haqqul khabari alladhi yusamma naba an yata'arra an al-kadhibi ka tawatur. Idan ka ji an kira alkhabaru musamman a cikin Alqur'ani, to wannan labarin ya kai haddi na at-tawatur, babu ƙarya a tare da shi. Wannan magana ta Ragib al-Asfahani, Ibn Hajar ya kawo ta a Fathul Bari a mujallar na 13 shafi na 497. Haka nan fassarar tana Al-Furuqul Lugawiyya na Abu Hilal al-Askari, shafi na 529. Wato malamai suna cewa tunda har Allah ya kawo kalmar annaba'u a nan, kalmar annaba'u ta fi alkhabaru. Me yasa aka ce ta fi ta? Wa minhu ishtiqaqun nubuwa, ai daga annaba'u aka ciro annabi. So kaga ba za a samu kalma ta alkhabaru da take ba da daraja ta annabci kamar yadda aka samu daga jikin annaba'u ba. An ciro annubuwa daga annaba'u.
Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira annabi, aka ce annabi, wanda kenan almunabba, wanda ake bashi labari. Kaga annaba'u aka yi amfani da shi, ba alkhabaru ba. Idan aka ce an kira mutum annabi, to yana samun labari daga Allah. Labari daga Allah ko babu ƙarya akai, babu zato akai, yaƙini ne, gaskiya ne, tabbas ne. To wannan dalilin yasa ake kiran annabi da sunan annabi, saboda kalmar annaba'u daga jikinta aka ciro. Don haka idan Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da labari a cikin Alkur'ani, in ka lura da kyau, da za ka yi la'akari da Alkur'ani gaba ɗaya, za ka ga Allah bai kawo kalmar alkhabaru, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya tsara larabci, ya sani alkhabaru bai kai annaba'u ba, sai Allah ya ɗauki annaba'u ya sanya a cikin Alkur'ani, ba alkhabaru ba. Balarabe ya riga ya sani idan aka ce annaba'u labari ne na gaske wanda babu shakka a kansa, amma idan aka ce alkhabaru labari ne wanda ƙarya na iya shiganta. So da larabci ma haka ne. Don haka idan ka dubi Alkur'ani za ka ga Allah yana amfani da wannan kalma. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce watlu alaihim naba'a Ibrahim, ka karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Wani irin labari? Labari wanda babu shakka a kai, labari wanda akwai fa'ida a cikinta, a cikin wannan labarin, labari wanda babu zato, wato yaƙini ne, haƙiƙa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan Allah ya kawo kalmar annaba'u duk inda ka ganta, wato labari ne wanda Allah da kansa yake bayarwa, ya shafi al'amari na gaibi. In ka dubi Suratul Qasas aya ta 3, natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. In ka dawo Suratul An'ami, wa laqad ja'aka min naba'il mursalin, naba'i bai ce khabarin mursalin ba. Idan ka dawo Suratu Ibrahim aya ta 9, alam ya'atikum naba'ul ladhina min qablikum qaumi nuhin wa adin wa samuda wal ladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Wato idan Allah zai ba da labarin annabawa sai kawo kalmar annaba'u. To ba haka kawai ba, hatta kiyama ita ma in Allah zai ba da labarinta yana kawo kalma ta annaba'u domin ya shafi gaibi. Labari na kiyama labari ne na yaƙini, gaskiya ne, babu zato ba shakka a kansa. Don haka sai Allah ya ce amma ya tasa'aluna anin naba'il azimi. Kaga idan an ce annaba'ul azim ana nufin labari mai girman gaske. In ka dawo Suratul Kahfi aya ta 103, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Idan za a ba da labarin sama, labari ne na gaibi, nan ma Allah bai kawo kalma ta alkhabaru. A Suratu Sad aya ta 67, qul huwa naba'un azim, qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun ma kana li min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun. Wato idan Allah zai ba da labarin da ya riga ya wuce, labari na annabawa, sai a kawo kalma ta annaba'u. Idan Allah zai ba da labarin Alqur'ani sai ya kawo kalma ta annaba'u, saboda labaran Alqur'ani gaba ɗayansu labarai ne na gaibi wanda Allah da kansa shi ya saukar, babu shakka a kai. Idan za a yi magana akan ilimin da ya shafi sama, tunda ilimi ne na gaibi, sai Allah ya kawo annaba'u. Sannan malamai sun ce abin da yasa ake zaɓen annaba'u saboda yana da fa'ida. Labarin da babu fa'ida a larabci ba a kiransa ma annaba'u. To tunda Allah ya ce a karanta mana labarin Annabi Ibrahim, ya kawo kalma ta annaba'u, akwai fa'ida cikin wannan labari. Allah ya samu gane wannan fa'idar. Annabi Ibrahim alaihi salam, wato mun sha karantawa a tarihi yadda malaman tafsiri da malaman tarihi suka bayyana, yana cikin daɗaɗɗun annabawa da Allah ya saukar a wannan duniya. Misali labarinsa da ya zo a littafin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na farko shafi na 330, wato Annabi Ibrahim ya zauna a ƙasar da ake kiranta Babylon da turanci, shine ƙasar Kaldaniyin, ƙasar Babila da larabci, da turanci Babylon. Wannan shine mafi inganci, iji Ibn Kasir. Wa hadha huwa sahihul mashhur inda ahli siyar wa tawarikh wal akhbar. Akasarin malaman tarihi, akasarin malaman wato tafsiri, masana tarihi na turawa, masana tarihi na musulmai, zaka samu suna tabbatar da wannan guri shine asalin wato ƙasar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan ƙasar Babila a wancan lokaci haka ake kiranta, amma a yanzu ta shafi ƙasashe guda biyu.
Ta shafi Iraq, ta shafi yankin Turkiya, yankin Turkey da yankin Iraq. A tsakanin waɗannan ƙasashe aka samu wannan daula, aka samu wannan birni. Kuma shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa'azi ne ga mutanen garuruwa kamar guda biyu, kuma duk jama'arsa ne. Mutanen Harran, wanda har yanzu akwai wannan garin, garin yana nan a tarihi. To su ibadarsu ita ce bautan taurari, wanda Alkur'ani ya mana bayani. Annabi Ibrahim ya yi muhawara da su game da wannan addini nasu na bautan taurari. Kuma garin lokacin da shi Annabi Ibrahim ya yi wannan zamani, hatta masana tarihi suna kimantawa don babu tabbas, ana cewa ya kai shekara 6,000 da 'yan kai kafin a haifi Annabi Isa alaihi salam. Wato zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam zamani ne da ɗaɗɗan gaske. Kafin ma haihuwar Annabi Isa an samu sama shekara 6,000. So wannan gari da ake kiransa Harran yana wato kudu maso gabas na Turkiya, wanda ya yanki ainihin wani yanki na ƙasar Iraki. Fa innahum kanu ya'budunaha. Ibn Kasir ya ce mutanen garin suna bautan taurari. To asalin mutanen Babila su ne asalin mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine yake gabacin Iraq. To kanu ya'buduna asnam, su kuma gumaka suke bauta ma. So kaga garuruwa guda biyu ne a ƙasa ɗaya, ƙasa guda suna bautan taurari, wancan suna bautan gumaka. Wa humul ladina nazarahum fi ibadatiha. Baban shi Annabi Ibrahim yana cikin mutanen Babila waɗanda suke bautan gumaka. Waɗancan da ke bautan taurari su ma mutanensa ne, amma ba asalin garin da yake ba, mutanen Harran, wanda duk yanki guda ne. In ka duba tafsirin al-Imam al-Alusi, Ruhul Ma'ani, mujallar na uku, shafi na 198, za ka ga bayanin kusan duka tarihin iri guda ne, kamar yadda Ibnu Kasir yake faɗa. Akasarin malaman tarihi sun yi itifaki akan wannan bayani. To Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ce a ba mu labarinsa. Mai labarin ya kunsa?
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Iz qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, wa qaumihi, da jama'arsa, ya tambaye su, ma ta'buduna, me kuke bauta ma? Me suka ce?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu na'budu asnaman, suka ce muna bautan gumaka ne. Su kaga waɗannan su ne mutanen Babila, asalin garin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda tana yankin Iraq. Kuma duk waɗannan garuruwan kufayin na nan har yanzu Allah ya bari. Masu zuwa yawon buɗe ido suna zuwa suna gani. Har yanzu waɗannan garuruwan suna nan, kufayin na nan a tsaye. Ana magana shekara 7,000 zuwa 8 da suka wuce. Saboda Allah ya bari ya zama ishara ga na baya su gane. In ka je sai ka yi mamaki, an taɓa yin wata daula mai ƙarfi wanda a lokacin wannan daular ita ce tafi ƙarfi a duniya gaba ɗayanta. Yanzu yadda inda a yanzu sai a ringa misali da Amurka ko Rasha, a wancan lokaci ƙasar Babila ita ke da iko a duniya gaba ɗayanta. To Annabi Ibrahim ya tambaye su, me kuke bauta? Ai ya sani, amma ya tambaye su ne saboda tambayar ita ce za ta fito da gaskiya game da abin da suke aikatawa. Ƙalu, suka ce, na abudu asnaman, muna bautan gumaka ne, fa nadhallu laha akifin, wato nuqimu laha, nuqimu alaiha akifin, muna lizimtar waɗannan gumaka, muna dagewa a kansu. Nuqimu, muna dawwama, wato wajen lizimtar su shine akifina. Idan aka ce itikafi ana nufin lizimta. Shi yasa ake cewa mutum ya shiga masallaci yana itikafi, saboda ya lizimci masallaci ba fita. To su kuma suka ce waɗannan gumaka muna dawwama kansu, shine nuqimu alaiha, na zallu laha akifina, muna lizimta su ba ma bari. Kaga kenan sun yarda da gunki, wato makura, sun kai makura ta wajen yarda da bautan gumaka. Sai Annabi Ibrahim ya ce,
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
Kala, sai Annabi Ibrahim ya ce, hal yasma'unakum istad'una, idan kun kira su shin suna jin ku kuwa? Kaga ai tambaya ita za ta ba da amsa, kuma amsar ita za ta fito da gaskiya. Annabi Ibrahim ke tambayan su, in kun kira gunki zai amsa kuwa? Sai ya ce,
أو ينفعونكم
Yanfa'unakum, koko suna amfanar ku, aw yadurruna, ko suna cutar da ku. Gunki in ka kira shi zai amsa, zai amfane ka, zai cutar da kai? Iskanan la tasma'u wala tanfa wala tadur. Idan ya zama ba sa ji, ba sa amfanarwa, ba su cutarwa, ai abin da Annabi Ibrahim yake nufi, dan in suka ba da amsa sai ya ce fala wajha li ibadatiha, ai ba amfanin bautan wanda bai jinka, ba amfanin bautan wanda ba zai amfane ka ba, ba amfanin bautar wanda ba zai cutar da kai ba. Sun riga sun hangi inda Annabi Ibrahim ya dosa. In sun ce gumaka ba sa amfanan mu, ga abin da zai faɗa. Sai suka yi wata dabara, ga amsa da suka ce mai.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Kaga maimakon su ce eh, gunki bai cutarwa, gunki bai amfanarwa, gunki baya ji. In sun faɗi haka sun san Annabi Ibrahim ya kure su, ai suna da hankali. Ya ce a bal wajadna aba'ana, an gama magana, mun taras da iyaye na yi muka riƙe, ko kai baka daraja iyayenka. Kaga an gama magana kenan ko? Mun taras da iyayenmu kazalika yaf'alun, haka suke yi, sai mu ma muka kama yi. To wannan hujja kaga tana nan har zuwa yanzu fa. To saboda shedan ma bai bar mu ba, har yanzu yana nan. Lam yajidu laha jawaban ila ruju'uhum ila taqlid. Me ya amsa ku? Riko da gargajiya. To duk wanda zai riko da al'ada da gargajiya ya raya aqida na iyaye da kakanni, ko da aqida ta saba ma hankali, wannan yana bin tafarkin shedan. Shine sai Annabi Ibrahim duk da haka dai bai ƙyale su ba. Me ya ce?
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Kala sai ya ce afara'aytum ma kuntum ta'budun, shin kun ga abin da kuke bauta ɗin nan? Sai ya ce me?
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Da ku da iyayen naku na da can can. Kaga sai ya ce aqdamuna. Idan ma sun ce suna wato riko ne da al'adar iyayensu, sai ce to da kakannin kakanninku na farko, da ku da su. Sai ya ce antum wa aba'ukum al-aqdamun. Me ya ce a gaba? Fa innahum aduwwun li.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li. Annabi Ibrahim ya ce dukkan su makiyana ne, illa rabbal alamin, wato ma'anarsa illa man abada rabbal alamin, sai dai wanda ya bauta ma Allah mahaliccin talikai. Wanda ya bauta ma Allah to ba makiyina ba ne, amma duk wanda bai bauta ma Allah ba makiyina ne. Zaka ce aya za a yi Annabi Ibrahim ya yi kiyayya da wanda ya riga ya mutu, ya yi kiyayya da gunki, ya za a yi samu adawa tsakanin gunki da mutum? Wato a lahira ne, ba wai a duniya ba ne. Wato kamar Annabi Ibrahim yana musu ishara ne, lau abattuhum yawmal qiyama, inda zan bauta musu a nan, to a kiyama za su zama, zai zama aduwwul li. Domin a suratul Maryam aya ta 83 Allah ya faɗa ya ce sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Gumaka za su kafirce mu bautan da aka yi musu a lahira, kuma gunki zai zama maƙiyi ga mai bautansa. Allah ya faɗi wannan. So abin da Annabi Ibrahim yake faɗa wato a lahira ne, a lahira ne duk wanda ya bauta ma gunki to maƙiyi ne ga shi gunki ɗin. Wannan tambayar da Annabi Ibrahim ya yi ma iyayensa da jama'arsa a nan, Allah ya ba da labarin, wato ya taho da lafuzza daban-daban a cikin Alƙur'ani, kamar misali a suratu Safati Allah ya ce wa iz qala li abihi wa qaumihi, wa iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun, wa iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun a ifkan alihatan duna Allah turidun, in ji Annabi Ibrahim alaihi salam, fama dhannukum bi rabbil alamin. A suratul Anbiya aya ta 63 zuwa 70 ya ce iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamasilu allati antum laha akifun, wanda sai kama da yanda ya taho a wannan sura, suratu Shu'ara, qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin, qalu wajadna aba'ana laha abidin. A suratul Anbiya suka ce mun taras da iyayenmu suna bautan, shi yasa mu ma muke yi. Qala sai ya ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin, kenan da ku da iyayenku kun tabbata cikin bata mabayyani.
Wato wanda duk zai bauta ma abin da hankalinsa ma bai kama ba, kaga bai bi tafarkin tsira ba. Da ku da iyayenku duk kun zan cikin bata. To sai tunda Annabi Ibrahim ya nuna cewar gunki abun ƙiyayya ne, saboda in ka bauta masa ma a lahira zai adawa da kai. To sai Annabi Ibrahim ya bayyana musu shi abun bautansa, domin kar ka hana mutane ibada baka nuna musu abun bautan gaskiya ba. Me ya ce musu?
الذي خلقني فهو يهدين.
Alladhi khalaqani, ni wato rabbul alamin, Allah mahaliccin talikai, wato shine kadai abin bautana. Alladhi khalaqani fa huwa yahdin, shi ya halicce ni, wato wanda ya halicce ni, saboda haka shi yake shiryar da ni. Sai ya ce wallazi huwa
والذي هو يطعمني ويسقين.
Ya ce wallazi huwa yut'imuni, kuma shine wanda yake ciyar da ni, wa yasqini, kuma shine wanda yake shayar da ni. Sai ya ce
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na kamu da rashin lafiya Allah shi yake warkar da ni. Anan sai ya zamanto Annabi Ibrahim ya karantar da mu ladubba daban-daban, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ilimi a labarinsa. Akwai ladubba da muke samu cikin wannan labari, waɗannan labarai na malaman tafsiri suka tabbatar. Ladabi na farko wanda Annabi Ibrahim ke karantar da mu, wato shine adafa al-marada ila nafsihi wa in kana al-maradu wa shifa'u kulluhu min Allah. Asali da cuta da waraka daga Allah ne. Babu mai tsara ciwo, babu mai tsara waraka sai Allah asali. To amma Annabi Ibrahim da ya taho maganar ciwo sai ya ce idza maridtu, in na yi ciwo, fa huwa yashfini, Allah yake warkar da ni. Babu shakka nan gun akwai wani ilimi, ladabi ne wanda Annabi Ibrahim yake karantar da mu, shine isti'mal li husnil adab. Duk sa'ilin da zaka yi magana game da Allah, to ka zamanto mai ladabi, ka zama mai tsarin ladabi, wanda mun yi magana game da irin wannan tsari a tafsirinmu a baya, tafsirin Suratul Kahfi da kuma Suratul Anbiya. Mun yi magana akai, wato ana cewa al'adabu ma'allah bi idafatul khairi ilai wa idafatu sharri ila ghairihi. Duk sa'ilin da za ka yi magana game da Allah, kar ka dangana sharri ga Allah, kar ka dangana mummunan abu ga Allah, sai dai ka dangana alkhairi ga Allah, sharri kuma kar ka dangana shi gare shi. Annabi Ibrahim ya ce in na yi ciwo shi yake warkar da ni. Kaga Annabi Ibrahim sai ya danganta cuta ma kansa. Annabi Ibrahim bai ce idan ya sa min ciwo shi yake warkar da ni ba, duk da cewar da cutan da warakan Allah ke tsarawa. Amma saboda ladabi sai Annabi Ibrahim ya ce idan na yi ciwo, saboda cuta wato kamar sharri ne, mutum shi ke yi ya jawo ma kansa wannan cuta. Amma idan ka ce idan Allah ya sa mun cuta, to akwai rashin ladabi. Ba mamaki kai ne kai sababi sai Allah ya sa maka wannan cuta, yanzu ka mai da laifin ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Khattabi da wasu malaman sunna magabata, wanda al-Imam an-Nawawi ya yi ishara a kai a sharhin da ya yi na Sahihu Muslim a juz'i na 6 shafi na 57. Fihi al-irshadu ila al-adab fi thana'i ala Allah ta'ala wa madhihi. Wannan ke nuna mana cewar mu zamanto masu ladabi wajen yabon Allah, wajen yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bi an yudafa ilaihi mahasinul umur. Idan za mu danganta wasu al'amura ga Allah, mu danganta alkhairi, abubuwa masu kyau su za mu danganta ga Allah, duna masawiha ala jihatil adabi. Duk abu mara kyau kar mu danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa sharru la yudafu ila rabbi ta'ala la wasfan wala fi'lan. Ba a dangana sharri ga Allah, ko da ta siffansa ko da ta aikin Allah, bare kuma a kira Allah da suna wanda ya zamanto akwai sharri a ciki, haramun ne. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana shi Allah subhanahu wa ta'ala don misali da za a yi da shi, walahul masalul a'la. Allah yana tare da misali mafi ɗaukaka. Saboda haka duk misalin da ya zama akwai ƙasƙanci a tare da shi, to kar a danganta shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan aka ce sharri, ba a danganta sharri ga Allah ba, sharri daga ina yake? A ba shakka da alkhairi da sharri duka tsarin Allah ne, amma sharri yana tahowa ne fi maf'ulatillah bi tariqil umum, Ba kai tsaye ake danganta sharri ga Allah ba, sai dai ta halittar Allah da tsarin Allah. Wato a gaba ɗaya idan za a yi magana game da wato tsari na halitta, tsari na rayuwa, sai a ce Allah shi ya tsara alkhairi, Allah shi ya tsara sharri. Saboda haka yasa zaka ga an ce qul a'udhu bi rabbil falaqi min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah ya halitta. Me yasa ba a ce ina neman tsari bi rabbil falaq min sharrihi ba? Kaga kuskure ne. Baka ce ina neman tsari game da sharrin Allah ba, don in ka danganta sharri ga Allah na ƙasa ce. Bai kamata ka danganta mummunan misali ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma sai aka ce ina neman tsari da Allah game da sharrin abin da Allah ya halitta. Kaga Allah shi ya halicci wannan abin, wannan abin ya zama yana da sharri. Kaga ka raba sharrin ga Allah Tabaraka wa ta'ala, baka danganta shi da shi ba. Ko da dai Allah shi ya tsara, amma kai tsaye ba a danganta sharri gare shi. Wannan yana cikin bayani na manyan malamai kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafin Bada'i'ul Fawaid. Mun yi magana a kansa shi ma a baya, yana mujallar na biyu shafin 256. At-tariqatul ma'huda fil Qur'an, tsarin alqur'ani kenan gaba ɗaya. In ka dubi alqur'ani, wato wanda yana daga cikin mu'jizozin alqur'ani, duk sa'ilin da alqur'ani zai yi magana game da Allah, to zaka ga af'alul ihsani war rahma wal judi tudafu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ana maganar rahama sai a danganta shi ga Allah, idan ana maganar kyautatawa sai a danganta ga Allah, idan ana maganar kirki sai a danganta ga Allah. Fa yuzkaru fa'iluha, amma idan ana maganar sharri ba za a danganta kai tsaye ga Allah ba, sai a danganta ga wanda yayi sharrin. Ko da dai shi wanda yayi sharrin ai Allah ne ya halicce shi, amma ba a danganta sharri kai tsaye ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato la yubna al-fi'l ma'a halil maf'ul. Fa idza ji'a bi af'al al-adl wal jaza wal uquba, idan ana magana akan adalci, sakayya, uquba, huzifa wa buniya al-fi'lu ma'a halil maf'ul adaban fil khitab. Wato duk sa'ilin da zaka yi magana kai tsaye game da Allah ta wajen adalci, ta wajen sakayya, to kai tsaye ka haɗa magana ka da Allah. Amma idan ya zama za a haɗa wajen uquba, sai a ɗauke daga Allah, sai a sanya ga ainihin sababi, saboda ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali da Fatiha. Ka dubi tsarin Fatiha, kace ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shirar da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ka musu ni'ima. Ni'ima abu ne mai kyau, saboda haka sai aka danganta ni'imar ga Allah kai tsaye, tafarkin waɗanda kai ka musu ni'ima. Amma da aka zo akan fushi fa, gairil magdubi alaihim, banda waɗanda aka yi fushi da su. Kaga baka ce wanda kai kai fushi da su ba, sai ba a danganta fushin ga Allah kai tsaye ba, sai aka mai da shi akan wato al-maf'ul. Aka ce gairil magdubi alaihim wala dallin, banda waɗanda aka yi fushi da su kuma banda batattu. Maimakon a ce banda waɗanda kai fushi da su, banda waɗanda ka batar, kaga kalmar kai tsaye sai ya zama kamar akwai na ƙasa, saboda an danganta sharri ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sai aka ce waɗanda aka yi fushi da su, kai tsaye dai ba a nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya zalunce su ba, ashe akwai abin da suka yi kafin a yi fushi da su. Sai aka ce banda batattu, ashe kaga su suka ɓace, ba Allah ne ya batar da su ba. Domin idan aka ce banda waɗanda ka batar, to kai tsaye mutum zai ɗauka Allah shi ke batarwa. Sai aka ce banda batattu, kaga ya nuna su suka bi tafarkin bata, saboda haka nan suka ɓace. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce amma in aka zo magana akan ni'ima, sai aka ce an amta, waɗanda kai kai ni'ima, kaga an danganta alkhairi ga Allah kai tsaye. Amma idan aka zo wajen fushi sai aka ce al-maghdubu alaihim, bai ce alladhina ghadibta alaihim ba. Sai ce to wannan yana kama da addu'ar Annabi Ibrahim. Wannan duk bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne. Yace yanda Allah ya tsara Fatiha, haka ya tsara maganar Annabi Ibrahim alaihi salam, alladhi khalaqani fa huwa yahdin. Allah wanda ya halicce ni, ai halitta ni'ima ce, sai aka danganta ni'imar ga Allah. Fa huwa yahdini, don haka shi zai shiryar da ni. Shiriya ita ma rahama ce, sai aka danganta ta ga Allah. Wallazi huwa yut'imuni, Allah wanda shi ne yake ciyar da ni, ai ciyarwa ni'ima ce, sai aka danganta ciyarwar ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yasqini, kuma yake shayar da ni.
Kaga nan ma sai aka danganta shayarwa ga Allah domin ni'ima ce. Amma da Annabi Ibrahim ya zo magana akan rashin lafiya, sai ya ce wa idza maridtu, in na yi ciwo. Kaga bai ce idan ya sa mun ciwo ba. Wanda shine ladabi da ya kamata mu gane, wanda Allah subhanahu wataala akan haka ya tsara Alqur'ani gaba ɗayansa. Ya danganta halitta da shiriya da kyautatawa bi ta'ami was saqi ila Allah. Amma da aka zo magana akan ciwo, sai Annabi Ibrahim ya danganta cuta ma kansa. Wanda wannan yana kama da maganar aljanu, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya in ka dubi Suratul Jinn aya ta 10. Wato kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aljanu suna tafiya sama. Allah ya ba su ikon tafiya mai nisa a sararin samaniya har su kai ga jin maganganun mala'ikun Allah. Amma da Allah zai turo annabi sai ya datse. To mala'iku, aljanu ya zamanto ba su iya isa inda da suke isa. Ba wai ba sa isa din ba ne, har yanzu suna iya samun tafiya, amma dai ba sa isa zuwa inda da can suka saba zuwa. Saboda haka yasa kaga har yanzu akwai bokanci, saboda wato sukan wato tafi wasu wuraren har yanzu din, amma dai ba kamar da ba. To da suka yi ta neman me yasa aka datse sararin samaniya, yanzu ba su da ikon zuwa sama, shine sai suna cewa wa inna la nadri, ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, shin sharri aka yi nufi da mutanen duniya? Saboda su aljanu suna ganin alkhairi ne in sun je sama sun ji labarin gaibi, su zo su gaya ma boka, boka ya faɗa, kaga an samu alheri, sai a ɗau mataki ko? To yanzu an hana su isa sama, sai suke ganin to anya hana su isa saman nan ko sharri aka yi nufi za a saukar duniya. Saboda haka ba a son mu gaya wa mutane sai sharrin ya faɗo musu kwatsam. Da suka ce sharri, kaga ba su danganta ma ga Allah ba. A sharrun urida biman fil ardi, amma ka dubi ƙarshen maganarsu, am arada bihim rabbuhum rashada, ko Allah mahaliccinsu ya yi nufin shiriya ne gare su. Kaga da yake shiriya ce sai aka danganta ta ga Allah kai tsaye, amma da aka kawo sharri sai aka ce a sharrun urida biman fil ardi, ba danganta wannan sharrin ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Fa nasabu iradata rushdi ila rabbi wa hadhafu fi ila iradati sharri, wanda wannan ya nuna hatta su kansu aljanun da suke wannan maganar masana ne. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara alqur'ani wato da ilimi da hikima. Duk inda ka ji an kawo magana sai ka ga wannan magana tana tafiya akan tsari guda, duk gaba ɗaya alqur'ani akan tsari ɗaya yake. Don haka yasa littafi ne mai balaga, littafi ne wanda ke cike da ilimi. In ka dawo ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka tarar shi ma manzon Allah yana da wannan ladabi. Wato ka'idar ita ce duk sa'ilin da za ka yi magana, in ni'ima ce ka danganta ta ga Allah, amma idan ba ni'ima ba ce kar ka danganta wannan abin ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai ka danganta ga sababinsa. Sayyiduna Ali bin Abi Talib yana daga cikin sahabbai waɗanda suka ba da labari addu'o'i da annabi yake yi idan ya tashi qiyamul layl, idan zai yi ibada cikin dare. Addu'o'in da suka zo a lafazin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wanda hadisin yana Sahihu Muslim. Sayyiduna Ali ya ce innahu kana idza qama ila salati, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi sallah, ga du'aul istiftahi da yake yi, wato addu'ar buɗe sallah, manzon Allah sai ya ce wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa i'taraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrif anni sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka wash-sharru laysa ilayka. Kaji yanda manzon Allah yake wannan addu'a, alkhairu kulluhu fi yadayka wa sharru laysa ilayka. Kaga hatta manzon Allah shi ma wannan tsari yake kai da alqur'ani Da sunnar Manzon Allah a ɗinke suke. Abinda Alƙur'ani ya faɗa zaka samu sunnar Manzon Allah ta ƙarfafa. Manzon Allah idan ya tashi wannan addu'a a cikin sallar dare zai ce alkhairu kulluhu fi yadayka, alkhairi gaba ɗayansa yana cikin hannuwanka ya Allah. Kaga an danganta alkhairi ga Allah. Amma da aka zo kan sharri sai annabi ya ce wa sharru laisa ilaika, sharri ba a danganta shi ga kai gare ka. Yana cewa ana bika wa ilaika tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaika. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu du'a fi salatin laili wa qiyamihi, hadisi na 771. Saboda haka a nan labarin Annabi Ibrahim da farko ma dai ya karantar da mu ladabi guda. Ladabin shine idan za ka yi magana game da Allah ka danganta alkhairi gare shi, kar ka danganta sharri ga Allah, ba daidai ba ne. Idan za a yi misali, ana misali da abu mai kyau ne a danganta shi ga Allah banda mummuna. Ba a danganta sharri ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wanda wannan hakika shi kansa ya zamanto ladabi, ya zama ilimi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a kansa. Kaga kenan sai ya zama annabi yana kan tafarkin Annabi Ibrahim kamar yadda Allah ya masa umarni, ya dace da tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ladabi na biyu da muka samu game da maganganun Annabi Ibrahim alaihi salam, wato shine yabo ga Allah kafin ya roƙe shi. Idan ka dubi yadda Annabi Ibrahim ya tsara maganarsa a nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin. Wannan duk yabo ne. Annabi Ibrahim ya fara da yabo ga Allah kafin ya roƙe shi, domin in ka dubi gaba can zaka samu addu'a ce. Da farko ka yi yabo ga Allah kafin ka roƙe shi. Kuma wannan ba wai a nan suratu shu'ara'u kaɗai ba, duk inda ka ga Annabi Ibrahim ya yi addu'a a cikin Alƙur'ani ka duba da kyau za ka ga Annabi Ibrahim ya fara yabon Allah tukuna, sai da ya yabi Allah sannan sai ya kawo buƙatarsa a baya. Misali akwai suratu Ibrahim aya ta 38 zuwa 41. Ya da farko da Annabi Ibrahim zai addu'a sai ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya Allah ka san abin da muka ɓoye, ka san abin da muka bayyana. Kaga wannan yabo ne ga Allah, kana jinjina ma Allah. Wa ma yakfa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama'i. Babu abin da ke ɓuya ga Allah ko menene a doron ƙasa ko a sararin samaniya. Kaga yabo yake ma Allah. Sai da Annabi Ibrahim yayi yabo ga Allah sannan sai ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a. Nayi ma Allah godiya, ba butulci ba ne. Kaga an yi yabo ga Allah aka gode mar. Ka yabi Allah ka gode mar sai ka nemi ƙari. Idan mutum bai yabi Allah ba, bai yi godiya ba, shi kullum a bashi, kaga wannan ai butulci ne. Kamata yayi ka nuna ma Allah ka ji daɗi abin da ya ma, sannan kuma kana mar godiya, to a ƙarshe sai ka ce to a ƙara mai. In ka dubi tsarin yadda addu'a sa ta zo, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Sannan sai ya zo da godiya, yayi yabo. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari isma'ila wa ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a. Ka ina gode Allah shi ya bani haihuwa duk da na tsufa, in ji Annabi Ibrahim. Na tsufa alal kibari, na kai shekarun da ba a tsammanin mutum zai haihu, sai gashi Allah ya ban Ishaqa, ya bani Isma'ila, ya bani Isma'ila, ya bani Ishaqa, inna rabbi la sami'ud du'a. Lalle Allah mahalicci na mai jin addu'a ne. Kaga wannan duk yabo ne ga Allah da godiya gare shi. To sannan sai ya fara addu'a, rabbi ji'alni muqimas salati. Ya Allah ka sani in zama mai tsaye da sallah. Wa min zurriyyati, yarana su ma a samu masu tsaye da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka amshi addu'a. Rabbana ighfir li, Allah ka gafarta min, wa liwalidayya da iyayena, walil mu'minina da mu'mina yawma yaqumul hisabi. Ka dubi tsarin addu'ar Annabi Ibrahim, ka dubi tsarin addu'ar Annabi Ibrahim yanda ta dace da sunnar Manzon Allah. Farko ka yabi Allah, na biyu ka yi ma Allah godiya, na uku sai ka nemi buƙata. Ma ba wai kawai Allah ka bani, kullum Allah ka ba ka tuna Allah ya baka ka gode mar. Allah na gode, kamun kaza, kamun kaza. Ka san mutane suna mantawa. Suna mantawa. Don haka idan mutum yana da butulci ba zai ma gane ni'imar Allah da ya masa ba.
Ka zauna ka yi tunani ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. In baka da lafiya ne, to ka ƙirga lafiyar da aka baka. Misali, ka daɗe kana jinya, sai ka ce to Allah ka bani ido ina gani. Wani makaho ne sama shekara 30, 40 baya gani. Ka bani ido, ka bani hannuwa, ka bani ƙarfi, na samu yanda har na mallaki gida, har na yi aure, har na yi kaza. Yanzu kuma sai ga ciwo ya zo. Kaga wancan godiya ne, ka gode mar ni'imomi da ya maka waɗanda baka nema ba. To sannan sai ka nemi ya ƙara maka wata ni'imarsa. In ka dawo hatta ga tsarin addu'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka zaka samu yanda Allah ya gaya mana tsarin addu'a ta rayuwar Annabi Ibrahim, haka tsarin addu'a yake zamanin manzon Allah. Saboda Allah ya yi wahayi ga Annabi cewa shi ma ya yi koyi da Annabi Ibrahim. Akwai hadisai da aka samu daga Fadala bin Ubayd. Fadala bin Ubaidin al-Ansari ya kawo hadisai wanda ya ba da labarai daban-daban. Ashabu sunan as-salasa sun ruwaito. Al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i sun kawo hadisan Fadala bin Ubaid wanda ya ba da labarin wani mutum. Fadala bin Ubaid ya ce sami'a Rasulullah wa rajulan yad'u fi salatihi. Akwai lokacin da manzon Allah ya ji wani mutum yana addu'a a sallarsa, walam yahmadillah, bai gode ma Allah ba, walam yusalli ala nabi, bai salati ga annabi ba. Manzon Allah ya ji kawai ya kama addu'a, sai manzon Allah ya ce ajila haza, wannan yayi garaje, ba haka ake yi ba. Bayan ya gama sallah sai ya kira shi, sai ya ce kai bawan Allah, bari in koya ma addu'a. Idza salla ahadukum falyabda bi tahmidi rabbih was sana'i alayhi. In ji annabi yana gaya masa habbai, idan kuka yi sallah, to abin da za ku fara yi shine yabo ga Allah da godiya gare shi. Ku yabi Allah, ku gode mar. Kaga ya zo daidai da yadda Annabi Ibrahim faɗa, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Wannan as-sana'u ne, yabo ga Allah ne. Amma a can gaba sai Annabi Ibrahim ya kawo at-tahmidu, alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari. Wannan at-tahmidu ne. Haka annabi ya ce, ya gaya masa habbai, ya ce idan za ku yi addu'a ku fara yabo ga Allah, sannan godiya ga Allah. To sai annabi ya ƙara da cewa summa yusalli ala nabi, kayi salati ga annabi, summa yad'u bima sha'a, sai kayi addu'a wacce kaga dama. Wato farko dai yabo ga Allah, godiya gare shi, salati ga manzon Allah, to sannan addu'a da za ka yi. Wanda wannan hadisi ya zo da riwayoyi daban-daban daga Fadala bin Ubaid. Akwai riwayar da ta zo cikin Sunan Abi Dawud, yana babu kitabul witri. Fadala bin Ubaid sahibu Rasulillah ya ƙul, ya ce sami'a Rasulullahi rajulan yad'u. Akwai lokacin da annabi ya ji wani mutum yana addu'a fi salatihi, mutumin yana cikin sallah, lam yumajjidillaha ta'ala wa lam yusalli ala nabiyyi, bai yi yabo ga Allah ba, bai girmama Allah ba, bai yi salati ga annabi ba. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa habbai ajila haza, wannan yayi garaje. Summa da'ahu fa qala lahu aw li ghairihi. Bayan ya gama sallah, manzon Allah ya gaya mar kuma ya gaya masa habbai, dan ya taho da wannan riwayar gaba ɗaya sahabbai aka gaya musu wannan ka'ida: idza salla ahadukum falyabda bi tahmidi rabbih azza wa jalla was-sana'i alayhi, thumma yusalli ala an-nabi, thumma yad'u ba'du bima sha'a. Idan mutum ya gama sallah, da farko yayi yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yayi godiya ga Allah, sannan ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya roki Allah duk abin da ya ga dama. Manzon Allah ya ce yad'u ba'du bima sha'a, duk abin da ka ga dama idan ka yi guda uku ɗin nan ka roki Allah in dai alheri ne. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi jami'id da'awati an nabi sallallahu alaihi wasallam. So idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara wannan, kaga ya gwada cewa haka ya kamata musulmi ya riƙe yin addu'a. Duk sa'ilin da zaka roki Allah, ka fara da yabon Allah, ka yi godiya ga Allah, sannan ka yi salati ga annabi, sannan sai ka roki Allah. A lokacin da annabi yake gaya masa habbai wannan magana, akwai wani shi kuma yana cikin sallah. Wato wani ne ya zo yana sallah, ya yi kuskure ta wajen addu'arsa, babu yabo ga Allah, babu salati ga annabi. Wato ya gama sallah, ka san idan ka gama sallah kai tahiya, to abin da ake so da kai shine farko kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Tahiyar ita kanta yabo ne ga Allah. To idan salati ya zo baya, sai kuma addu'a kafin sallama. Wannan mutumin sai ya zama kai tsaye addu'a kawai yayi, Shine annabi yake ce masahabai wannan yayi gaggawa. Manzon Allah sai ya karantar da sahabbai ga yadda za su yi addu'a. To a lokacin da annabi ke karantar da sahabbai, wani kuma yana cikin sallah daban, sai ya ji wannan karantarwan. Saboda haka shi kafin ya yi sallama sai ya ɗaga muryarsa, famajjadallaha, sai ya yabo ga Allah, wa hamidahu, ya yi godiya ga Allah, wa salla ala nabi, ya yi salati ga annabi. Kuma duk annabi yana gefe yana ji, sahabbai suna gefe suna ji. Da manzon Allah ya ji wannan, ya ɗaga muryarsa, ya yi yabo ga Allah, ya yi salati ga manzon Allah, ya yi godiya ga Allah, sai manzon Allah ya ce ud'u tujab, ud'u tujab. Manzon Allah ya ce kai ka roƙa, take za a baka, roƙa roƙa. Ya ce sal tota, in ji manzon Allah. Wato kamar misali ishara ce, wancan yana sallah bai yabo ga Allah ba, bai godiya ga Allah ba, bai salati ga manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya ce ajilta ayyuhal musalli, kai garaje ya kai mai sallah. Idza sallaita faqa'adta fahmadillah bima huwa ahluhu wa salli ala nabi thumma ad'uhu. Manzo Allah ya ce kai garaje, idan ka gama sallah lokacin da ka zauna kai yabo ga Allah, ka yabi Allah da abin da Allah ya cancanta a yabe shi, ba wai yanda ka ga dama ba ne. Yabo ga Allah ba ganin daman mutum ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce bima huwa ahluhu, a yabi Allah da abin da ya cancanta a yabi Allah. Idan ka yabo ga Allah da abin da Allah ya cancanta a yabe shi, wa salli ala nabi, kai salati ga annabi, sai ka roƙe shi. Sai ga wani yana sallah sai yayi haka din, sai manzon Allah ya ce maza ka roƙa, Allah zai baka. Wanda wannan ya nuna maka in ka gama sallah bayan tahiya kar kai sallama. Akwai wani sauran aiki wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. Idan ka yi tahiya to ayi yabo ga Allah, bayan yabo ga Allah ayi godiya gare shi, ayi salati ga manzon Allah. Ka ɗauko duk addu'ar da kake so sai ka yi a wannan, kana gama addu'an sai ka ce assalamu alaikum. Wanda ita ce sunnar Manzon Allah, wanda ta samu hadisin sahabbai da dama. Ga Fadala bin Ubaid da muka ba da labarinsa, ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai Abu Humaidin As-Sa'idi, akwai Ka'ab bin Ujra, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Zaid bin Kharija, akwai Buraidatu bin al-Husaybi. Waɗannan duk sahabban manzon Allah ne, kuma kowannensu ya ba da labarin wannan tsari na ibada kamar yadda manzon Allah ya karantar. To in ka dubi wannan tsarin sai ka ga ya dace da karantarwan Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa tsira. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Madarij Salikin, mujallar na farko shafi na 48, ya ce allama Allahu ibadahu kaifiyata su'alihi. Allah da kansa ya koyar da bayi yanda za su roƙe shi. Wato Alƙur'ani ya karantar da kai yadda za ka roƙi Allah. Sau da yawa watsi da muke da Alƙur'ani shi yasa muke shirme, muke yin addu'a da muka ga dama, kuma ba a samun ijaba. Wancan da bai bi wannan tsarin ba bai samu ijaba ba. Wannan da ya bi wannan tsari sai manzo Allah ya ɗaga murya ya ce ka roƙi Allah za a baka yanzu. Ashe idan ka bi tsarin Allah to ka roƙe shi Allah zai biya ma buƙata. So abin da Allah ya tsara, an yuqaddimu baina yadayhi hamdahu was-sana'a alai wa tamjidahu, a gode ma Allah, a yabo ga Allah, a girmama Allah. Summa zakara ubudiyatahum wa tauhidahum, fahatani wasilatani ila matlubihim, tawassulun ilaihi bi asma'ihi wa sifatihi wa tawassulun ilaihi bi ubudiyyatihi. Wanda in ka dubi hadisai guda biyu da aka samu waɗanda suka karantar da ismullahi al'azam, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce zaka taras da haka. Hadisi na farko shine hadisin Abdullah bin Buraida wanda ya rawaito daga babansa Buraida bin Husayb. Manzon Allah ya ji wani mutum yana addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta. Ya Allah, ina roƙonka saboda ni na shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta ma sai kai. Wannan kalma na shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta ma sai kai yabo ne ga Allah. Al-ahadu samadu, makaɗaici Allah, abin wato wanda ake fuskanta da buƙata, allazi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haihu ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ke zama sa'a gare shi. Allah ba shi da wani mai kama da shi. Wannan duk yabo kake ma Allah. To yana faɗin haka kafin ma ya roƙi Allah sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam. Wannan mutumin ya kira Allah da sunansa mafi girma, Alladhi idza du'iya bihi ajaba, in an kira Allah da wannan suna Allah yana amsawa. Wa idza su'ila bihi a'ta, idan an roki Allah da wannan suna Allah yana bayarwa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 341, da Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3111. Fa hadha tawassulun ilayhi bi tauhidihi. Wannan mutumin da annabi ya ji yayi addu'a, wanda wannan addu'ar ake ganin tana ɗauke da ismul a'azam. Ka dubi addu'ar da mutumin yayi: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka Allah, inni ashhadu annaka Allah, yabo ne ga Allah. La allazi la ilaha illa anta al-ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wannan yabo ne ga Allah. Wato kafin ka roki Allah kai yabo gare shi. Sai manzon Allah ya ce na rantse da Allah, an kira sunan Allah, da zaran an yi haka to da an roki Allah zai bayar. Wato annabi yana mana ishara da cewa a yi tawassuli ilallahi bi tauhidihi, ka yi tawassuli ga Allah da tauhidin da kake ma Allah. Allah, ina roƙonka don na da cewa kai kaɗai kai ne Allah. Kana tawassuli kenan da tauhidinka, kana tawassuli da imanin da kai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa shahadati da'i lahu bil wahdaniyya, kana cewa al-ahadu samadu, na shaida cewa Allah kai kaɗai ne. Subutu sifatihi al-madluli alaiha bismihi samad, as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Babu wanda za a tinkare shi da buƙata in ba kai ba Allah. Na san da haka, to saboda haka ina da buƙata wajenka. Kaga kayi yabo ga Allah sai ka roƙe shi. Hadisi na biyu shine hadisin Anas bin Malik, wanda shi ma ya ba da labari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba ganin wani mutum. Shi wannan mutumin ya ji addu'an da mutumin yayi yana masallaci. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannanu badi as-samawati wal ardi dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Kaga duk wannan yabo ne ga Allah. Yana yin haka kafin ma ya roki buƙatar, sai annabi ya ce laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam. Manzon Allah ya ce wannan ya kira Allah, ya roki Allah da sunansa mafi girma. Shine Ibn Qayyim ya ce fa hadha tawassulun ilaihi bi asma'ihi wa sifatihi. Wancan yayi tawassuli da Allah da tauhidinsa, wannan yayi tawassuli ga Allah da sunayensa da siffofinsa, kuma kowannensu sai ya zama addu'arsa akwai ismul a'azam. Wancan na farko ya ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu, kaga yana tawassuli ne da shahadarsa, yana tawassuli da shahadarsa. Mutum na biyu fa shi kuma yana tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan. A riwaya ta farko. Akwai riwaya ta biyu, al-hannanul mannanu badi'us samawati wal ard. Amma riwaya ta farko ya ce al-mannanu badi'as samawati wal ardi zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Kaga tawassuli ne da sunayen Allah da siffofinsa. To idan har mutum yayi tawassuli da siffofin Allah da sunayensa, yayi tawassuli da tauhidinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, zai samu biyan buƙata. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara yabo ga Allah kafin ya kawo ga bukatarsa. Me ya ce a gaba?
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Walladhi yumituni thumma yuhyin.
والذي يميتني ثم يحيين.
Annabi Ibrahim ya ce Allah nan wanda shi yake kashe ni, thumma yuhyini, sannan kuma zai raya ni. Wato idan ya karɓi raina a kiyama Allah zai tada ni. Sai ya ce wallazi atma'u.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi atma'u, Allah nan dai wanda nake kwaɗayi an ya gafira li, ya gafarta min khati'ati, laifukana, yau Madina, a ranar hisabi. Sannan sai ya kawo addu'a. Me ya ce?
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
So haka ake so musulmi ya tsara addu'arsa, ka fara da yabon Allah. Idan ka yi yabo ga Allah, sannan can ƙarshe sai ka kawo bukatunka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan karantarwa Annabi Ibrahim ne. Ya ce rabbi habli hukuman, ya Allah Ina roƙonka ka bani sanin hukuncinka, shine habli hukman ma'rifatan bi hududika. Allah ka bani wato sanin dokokinka wa ahkamika, wa alhiqni bi salihina, Allah ka haɗa ni da mutanen ƙwarai. Wato Allah ka sa ni cikin mutanen ƙwarai. Wannan ma ni'ima ce mai girma. Sai ya ce waje alli lisana sidiqin.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Waje alli lisana sidiqin, Allah ka sa in samu harshe na wato na gaskiya fil akhirin, ga mutanen ƙarshe. Wato yana roƙon Allah ya samu kyakkyawar shaida ga mutane a ƙarshen duniya, kuma Allah ya bashi, Allah ya bashi. Waja'ala kullu ahli al-adyani yatawallawnahu wa yusnuna alai. Yahudawa suna son Annabi Ibrahim, Nasara suna son Annabi Ibrahim, bare musulmai dama namu ne. Ya ce ka sa in samu harshe na yabo ya Allah, lisanu sidqin, harshe na gaskiya. Mutanen ƙarshe idan sun taho kowa ya kira sai a ce Allah ya ji kanwa ne. To haka ake so. Ka wannan ma kyauta ce, saboda ba kowa ke samunta ba. Wani in ya mutu da an tuna ya ce kai mun huta, wallahi an yi arziki da aka rabu da wani. To ba irin wannan ake so ba, saboda harshen mutum yakan bi ɗan adam. Harshen mutum yakan bi ɗan adam, saboda mutane harsunan su shaida ce ta mala'ikun Allah. Idan kaga ana yabon mutum, to hakika wannan mutumin ya dace, idan dai waɗanda ke yabon sa ɗin mutanen kirki ne. Wato Annabi Ibrahim yana roƙon wannan falalar, Allah ka sa bayan na mutu ai ta yabona. Allah ka sa mu dace da wannan siffa. Sai ya ce waje alni.
وجعلني من ورثة جنة النعيم.
Waja'alni min warasati jannatin na'im, Allah ka sa ina cikin masu gadon gidan aljanna mai ni'ima. Ka duba addu'ar Annabi Ibrahim. Duk lokacin da za ka yi addu'a, in ka nemi duniya, ka yi ƙoƙari ka cika da aljanna. Duk sa'ilin za ka yi addu'a ka yi. Manzon Allah ya ce in ma ka roƙi Allah aljanna, ita kanta aljanna sai ta taya ka addu'a, ta ce Allah ka bashi ni. Allah ka sa makomar mu ta zama aljanna. Kaga waɗannan addu'o'i duka Annabi Ibrahim ya yi makansa ne ko? Ya ce rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im. Duk wannan ni'ima yana roƙa ma kansa ne shi kadai. Mun samu ladabi na biyu. Annabi Ibrahim yana karantar da mu idan za ka yi addu'a ka fara da kanka. Idan za ka yi addu'a ka fara da kanka. Idan ka gama makanka addu'a, to wa za ka roƙa ma? Sai ya ce wa gafir li abi.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Wa gafir li abi, Allah ka gafarta wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin, lalle ya kasance cikin batattu. Wannan ladabi ne babu shakka daga cikin ladubba na addu'a. Idan za ka yi addu'a ka fara addu'a ma kanka. Albad'u bin nafsi fi du'a'i. Akwai hadisin Ubay bin Ka'ab wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Ka'ab yake cewa kana idza zakara ahadan fada'a lahu bada'a bi nafsi. Wato wannan ma tana cikin sunnonin manzon Allah. Idan annabi aka ambaci wani, idan zai mar addu'a sai ya fara da kansa. Kuma in ka dubi yanda annabi ya karantar da mu hatta addu'o'in da muke a cikin sallah, zaka ga a wannan tsari yake. Misali hadisin Abdullah bin Mas'ud, ai idan kai sallah tahiya farilla ce, dole ne, tahiya wajiba ce, saboda ta samu umarnin manzon Allah. Manzon Allah ya ce idza salla ahadukum falyaqul, idan mutum ya gama sallah sai ya ce attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, wannan yabo ne ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka fara addu'a ga manzon Allah, saboda annabiyu aula bil mu'minina, annabi shine farko. Ba za ka roƙa ma kanka komai ba sai ka fara roƙa wa manzon Allah. To amma da ka tashi addu'ar fa bayan annabi sai wa? Assalamu alaina, ko? Sai ka fara roƙa ma kanka, sannan sai ka ce wa ala ibadillahi salihina, da kuma sauran bayin Allah na ƙwarai, amma dai farko kai. To haka ake so ka fara roƙa ma kanka ni'ima kafin ka roƙa ma wani, wanda tsari ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo alƙur'ani a kansa, kuma shine tsarin da manzon Allah ya karantar da mu. In ka dubi sharhin hadisin, shi wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Hadisin Abdullah bin Mas'ud, Ibn Hajar a sharhinsa a Fathul Bari, mujallal na 2, shafin 314, ya ce istudilla bihi ala istihbabil bida'a bin nafsi fi du'a. Wannan addu'a take ake kafa hujja da ita akan cewar idan mutum zai yi addu'a ya fara da kansa, kar ka fara yi ma iyayenka, sai ka fara ma kanka. Wannan ita ce ka'idar, kuma ba addu'a kawai ba, hatta ibada sai ka fara ma kanka. Kamar misali, idan an zo zakatul fitri, idan zaka cire zakatul fitri zaka fara da kanka ne. Ga nawa, ga na matana, to ga na wancan yaro, ga na wannan, inda ya kare ya ce to su kuma ba su samu ba. Za ka fara da kanka, kullum da kanka za ka fara, in ma ta ibada, in ma ta addu'a. Don haka kuskure ne idan ka samu kuɗin aikin haji ka biya ma iyayenka baka je ba. Wannan ya saba ka'idar Allah. Idan ka samu kuɗin haji, ai Allah ya san da iyayenka ko bai ba su ba sai ya baka. To kamar kana cin gyaran Allah ne, sai ka ɗauki kuɗin ka ba ma iyayenka, kana nuna ma Allah to Allah ba kai daidai ba, ai waɗanda ya kamata ka fara ba ma su ne ba ni ba. Kamar haka kake nuna ma Allah, wanda kuskure ne. Allah ya san da su ya fara baka, saboda haka sai ka je ka sauke farilla sannan ka ba su. Wannan ita ce ka'ida. Idan addu'a ce za ka yi, ka fara yi ma kanka kafin iyayenka. Akwai hadisin da ya zo wanda yake ɗauke da wannan bayani, yana babu fada'il Khadir alaihi salam, wanda yana Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo misalai da haka din. Wanda in ka dubi Alqur'ani haka zaka ga tsarin, kamar yadda Annabi Ibrahim yayi, haka Annabi Nuhu shi ma yayi. Rabbi gfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Kaga an bi shi al'aula fal aula. Rabbi gfirli, Allah ka gafarta min, wa liwalidayya, sai iyayena, saboda iyayenka su ne mafi kusa da kai, su ne da hakkokinsu ya fi girma akan hakkin kowa. Sai ka ce waliman dakhala baiti, wanda ya shiga gidana, ana nufin masallaci, kaga mafi kusanci gare ka kenan. Mutanen unguwanka sun fi dacewa ka musu addu'a, sannan na nesa. Sai ya ce walil mu'minina wal mu'minati. Da farko ya ce wanda ya shiga gidana in dai mumini ne Allah ka gafarta mishi. Sannan muminai maza da mata a ko'ina suke su ma ka gafarta musu. Kaga an bi shi daki bayan daki. Sannan ya ce wala tazidu zalimina illa tabara. Annabi Ibrahim haka nan a suratu Ibrahim shi ma wato ya sake yin wata addu'a wanda ya kawo ta da wannan tsari, aya ta 35, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan, ya Allah ka sa wannan ƙasa ta zama mai amana, mai zaman lafiya, wato ƙasar Makka. Annabi Ibrahim yana yi ma ƙasar Makka addu'a, sai ya ce wajnubni wa baniya, Allah ka nisantar da ni da ‘ya'yana anna abudal asnam, kar mu bauta ma gumaka. Kaga sai da ya fara ma kansa addu'a kare bauta ma gunki, sannan ya roƙa ma ‘ya'yansa. Sannan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suke ginin Ka'aba a suratul Baqara aya ta 128 suna addu'a, rabbana ij'alna muslimaini laka, ya Allah ka sa mu zama musulmai gare ka, masu miƙa wuya gare ka. Kaga Annabi Ibrahim da ɗansa suna ginin Ka'aba sun fara roƙa ma kawunan su Allah, ij'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka. Sai da suka fara roƙa ma kawunan su, sannan suka roƙa ma zuriyarsu. Wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Annabi Musa a suratul A'raf aya ta 151 lokacin da zai yi addu'a, rabbi ghfirli wa li akhi, ya Allah ka gafarta min kuma ka gafarta ma dan uwana shine Haruna. Amma sai da ya fara roƙa ma kansa, Allah ka gafarta min da dan uwana Haruna, wa adkhilna fi rahmatika in wa anta arhamur rahimin. To wannan shine tsarin da ya kamata muminai su riƙe suna yi. In ka dubi aya ta 10 ta suratul Hashiri, Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, musulman da suka zo a bayan waɗancan annabawan su ma ga addu'a da suke, rabbana yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kaga farko Allah ka gafarta mana, sannan Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda sun riga mu imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Shine Ibn Hajar ya ba da misalai da waɗannan ayoyi wasu daga ciki, sai ya ce amma ba ko da yaushe ba ne.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ko da yaushe ne yake fara yi ma kansa addu'a kafin ya yi ma wani ba. An samu misalai daban-daban waɗanda suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wani addu'a ba tare da ya fara yin addu'an ma kansa ba. Don haka babu laifi don ka roƙa ma wani ba tare da ka roƙa ma kanka ba. Amma dai tsari na addu'a yanda Alƙur'ani ya kawo, yanda sunnar Manzon Allah ta kawo, haka ne. Amma ba lallai ba ne. Don akwai hadisin Abu Darda'i wanda manzon Allah yake cewa ma min muslimin yad'u li akhihi bi dhahril ghaibi, babu wani musulmi da zai roƙa ma ɗan uwansa alkhairi alhali baya gurin, illa qala al malaku, face mala'ika ya ce wa laka mislu zalika, kai ma ana roƙa maka kwatankwacin abin da ka roƙa ma wancan. Addu'a li dhahril ghaibi wa du'a al akhi li akhihi a'ammu min an yakuna da'i khassahu aw dhakara nafsahu ma'ahu. Ibn Hajar ya ce idan za ka yi ma ɗan uwanka addu'a baya gurin, ba sai ka sa, ba za ka sa da kanka ba. Ka tuna wani sai ka ce Allah ka ji kanwa ne, ka ce Allah ka ji kanwa ne ba tare da ka kira sunanka ba, baka saba ma sunnar Manzon Allah ba. Kuma yanda ka yi din, Allah ka ji kanwa ne, sai mala'ika ya ce kai ma Allah ya maka jin kai. So kaga kenan ba wai sai ka ce Allah ka ji kaina ka ji kanwa ne, la, da an kira sunan mutum ya ce Allah ka masa rahama, da ka faɗa mala'ika zai ce kai ma Allah ya maka rahama, kaga addu'an ta dawo kanka. Kuma akwai misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana game da Hajara, mahaifiyar Annabi Ismail. Manzon Allah yana ba da labarinta a lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo ta Makka ya aje da ita da ɗanta Annabi Ismail. Ya zama yaron kishi ya dame shi, yana ta kuka, tana neman ya za a yi ta samu ruwa, sai ga mala'ika Jibril ya taho, da ya zo ya fitar mata da idon ruwan Zamzam a kusa da ita. To fitar da idon ruwan Zamzam da ya yi ɗin nan, sai ita Hajara tana ta kan fatan ruwan da sauri saboda tana tsoron kar ya kafe. Shine sai manzon Allah ya ce yarhamullahu umma Isma'il, Allah ka yi rahama ga uwar Isma'il, law tarakat zamzama, da ta ƙyale Zamzam a yanda yake bubbugowa a lokacin, lakanat ainan ma'ina, da Zamzam ya tabbata idon ruwa ne wato mai dawwama wanda ba zai kafe ba, wanda ko da yaushe aka neme shi za a samu. Kaga Annabi da ya tashi yin addu'a gare ta bai ce Allah ka yi rahama gare ni sannan uwar Isma'il ba, ya ce yarhamullahu umma Isma'il, Allah ka yi rahama ga uwar Isma'il. So akwai sahabbai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu Allah ba tare da ya roƙa ma kansa ba, kamar hadisin Abu Huraira, akwai addu'ar da manzon Allah ya ma Hassan bin Sabit, Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, wanda manzon Allah bai ma kansa wannan addu'an ba. Akwai Abdullahi bin Abbas, sau biyu Annabi yana roƙa masa Allah ya bashi fahimtar Alƙur'ani, ya ce Allahumma faqihhu fid din, ya Allah ka bashi fahimtar addini, ka bashi sanin tawilin Alƙur'ani. So kaga Annabi ya roƙa ma Abdullahi bin Abbas bai roƙa ma kansa ba. Annabi ya roƙa ma Hassan bin Sabit bai roƙa ma kansa ba. Annabi ya roƙa ma Hajara ba tare da ya roƙa ma kansa ba. Wanda zaka samu a sharhu sahihi Muslim, al-Imam an-Nawawi ya ba da misali da shi a mujallal na 15 shafi na 144, yana Tuhfatul Ahwazi mujallal na 9 shafi na 328. Wato abin da dai aka fi so shine idan zaka yi addu'a ka fara roƙa ma kanka rahamar Allah kafin wani. Wannan shine tsarin Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba dole ba ne, kana iya yi ma mutum addu'a ba tare da ka roƙa ma kanka ba. Wannan ba na ƙasa bace, saboda ai akwai mala'ika wanda zai roƙa maka abin da ka roƙa ma ɗan uwa musulmi. So Annabi Ibrahim haƙiƙa maganganunsa ɗin akwai ilimi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya. Mun samu biyu daga ciki. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da duk ilimin da ya sanya cikin ayoyin Alƙur'ani, kuma Allah ya nufe mu da aiki da abin da muke ji ko muke karantawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakurai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.